إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه تعالى ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا ومرشدنا محمد رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى من انتهج نهجه وسلك مسلكه واقتفى آثاره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين وعلى مقدمهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين، وعلى أزواج النبي أمهات المؤمنين رضي الله عنهن أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu girma, masu daraja, masu albarka, musamman jagororin addinin musulunci, ba wai a nan Life Camp kaɗai ba, a FCT da kuma Najeriya baki ɗaya. Akwai babban malaminmu kuma shugaban limaman Abuja, Sheikh Malam Tajuddin, Allah ya ƙara masa lafiya tare da mu baki ɗaya, da kuma babban limaminmu na nan unguwar, sananne ne sosai, Malam Idris, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya shi ma, da nisan kwana da imani. Da kuma shi Sheikh Malam Tamim Yusuf, na'ibin babban malamin namu a masallacin Fuad Lababidi. Dukkan waɗannan ba wai tarifi nake yi ba, ina faɗi ne don jin daɗin faɗa ɗin. Ba wai wani tarifi ba ne saboda ba mutane ba ne wanda ba san su ba. Ga wata fuska nan ma wanda na daɗe ban ganta ba. An sha gwagwarmaya tare da ni kwaram-kwaram, a tafi nan a dawo, to daga ƙarshe kuma sai labarin juna ma ya gagara saboda zumunci ya yi kaɗan. Allah ya gafarta mana. Yawwa, Sheikh Malam Sanusi Rayyan shi ma ɗaya ne daga cikin shugabanni waɗanda sun sha gwagwarmaya kuma suna nan suna sha. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Sannan sauran jama'a gabaki ɗaya, ina muku gabaki ɗaya fatan alkhairi, kuma ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sheikh Tamimu Yusuf ya riga ya gabatar da kwanan wata, ni ba sai na maimaita ba saboda abin da ya faɗa ya wadatar. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. To sannan kuma zan ba da haƙuri saboda jinkirin da aka ga na yi. Motar da muka shigo ne, ga go-slow, ga waye, ga sauransu, kuma muka sauka muka shiga wata, muka sauka muka shiga wata, sannan muka samu muka iso nan gurin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala haka din ya zame mana da mu da ku duka ya kasance kafara, kuma ya zama cikin mizanul hasanat. To da yake na daɗe ban zo unguwar nan ba, ina ganin na fi shekara 10 ko fiye da haka. Haka ne malam? Ƙwarai da gaske. To dukkan shugabannin da ke nan waɗanda ba su ji na ambace su ba, wallahi su yi haƙuri, amma za a bani list na sunayensu, in na koma gida zan musu addu'o'i na musamman insha Allah. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. To wannan mawdu' khatir jiddan wa mawdu' azim wa mawdu'un muhtammun bihi fil alam kulli, la fi Nigeria wahdaha, la fi Abuja wahdaha, wa la fi Ifriqiya wahdaha, wa innama huwa mawdu'un ammat bihi al-balwa fil alam kulli. Fitintinun da suka addabe mu, ina mafita? Tirka shi.
Ba iri na ƙaramin almajiri za a kira a zaunar da shi a nan a ce magana akan wannan ba. To amma da rashin uwa akan yi uwar ɗaki. To kuma ba rasa uwan ba, hatta iyayen sun ce in zo in yi. Amma abu ne mai nauyi, ba don a ce kar in ce a'a in yi laifi ba a gurin Allah. To da tun ran da man Tanimu Yusuf ya kira da na ce a'a. Saboda akwai wanda za a nema better than me, than myself, ahsan minni wa a'lam minni wa ajwad minni. Amma kila an yi haka ne dan neman dan tsako yan ladar da ake samu, nema in samu nawa. Allah ta'ala ya samu dace. An ce fitintinu, fitintinu jam'i ne na fitina. Fitina kuma Bahaushe ne ya yi mata kasra akan ta'un din ya ce fitina, amma a Larabci ta'un din ɗaurariya ce, fitna. Bahaushe ya aro wannan kalma ne daga Larabci, fitna. Fitna ta zo cikin ma'anoni da yawa, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Fitna tana nufin azabtawa da wuta, fitna tana nufin jarrabawa, fitna tana nufin azaba, fitna tana nufin tashin hankali, fitna tana nufin rashin zama lafiya, fitna gabaki ɗaya fitina tana nufin dukkan wani abu wanda zai hana ka zama lafiya, ko ma menene shi, ya zama fitna. Sannan game da mutane, fitna ta kasu gida biyu, waɗansu takan zame musu lada, waɗansu kuma takan zame musu fitina a duniya da lahira. Allah ta'ala ya kare mu. Idan mun duba akwai ayoyi na Alƙur'ani ga baki da wanda suka zo da wannan bayani, kamar suratul Zariyat aya ta 14, suratul Tauba aya ta 49, suratul Taha aya ta 40, suratul Anbiya aya ta 35, suratul Isra aya ta 73, suratul Baqara aya ta 191, suratul Buruj, suratul Safat, duka gashi nan, suratul Ma'ida, duka sun zo sun yi bayani akan fitina a manufofinta daban-daban. Yanzu mu tamu fitinar da muke son mu yi magana a kanta wacce ce? Shin ita ce innama amwalukum wa auladukum fitna? Ita ce? Ina ganin ba ita bace. Shin fitna irin ta masu tonon gold, su ƙona gold, su ƙona zinariya a cikin wuta saboda a tsince bakar ƙasa daga zinariya? Ba irin wannan fitinar bace. Fitina ce ta ana jefa mu a cikin wuta? A'a, ba ita bace. Fitina ce ta jarrabawa a ajin makaranta? Ba ita bace. Wace iri ce? Fitina ce mai hana mai son bacci yayi bacci. Fitina ce mai hana zama lafiya ga mai son zama lafiya. Za ku gani a tsorace saboda lokacin wallahi ba zai isa ba ne. Ƙarshen ta nan gaba kaɗan za ku ji na fara kame-kame saboda lokacin ina ganin kamar a dai samu abin da aka faɗa ne kawai a lallaba a tashi. Amma darasin babba ne, yana da faɗi, yana da babuka daban-daban. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan fitna. Innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu wa lahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. A wata aya Allah ya ce zuqu fitnatakum. A wata aya Allah ya ce al'ana ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wa fatannaka futuna cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un, suratul Anbiya. Wa in kadu la yaftinunaka, suratul Isra. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, suratul Baqara. Innal ladhina fatanu al mu'minina wal mu'minati, suratul Buruj. Ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim, suratul Safat. Bi ayyikumul maftun, suratul Qalam.
Za mu ɗauko maganan fitintunun da suke damun mu, su ne ga fitintunu, ga fitinar yunwa, ga fitinar talauci, ga fitinar rashin lafiya, ga fitinar bandits, ga fitinar kidnappers, ga fitinar Boko Haram, ga fitinar abubuwa da yawa da suka addabe mu, ga tsadan kaya, komi ya tsefe, in ji Hausawa, ya tsefe bai yi kitso ba, kan yana nan duku-duku. Ban san yaushe za a yi mai kitson ba, sai ran da aka dawo inda ya dace. Allah ya ba mu ikon a dawo inda ya dace din. To waɗannan fitintunun menene asalinsu? Domin sai ka gane, kamar yadda likitoci ke kiran wani abu histology, a ce za a karanci menene genesis, menene asali, menene mabda, menene harsashin ginin matsalar rashin lafiya. Za su auna, za su tambayi mutum, me ya ka taɓa samu, me ya taɓa samun ka kafin faruwar wannan ciwon, menene ya faru da kai? Ka kwana ne baka yi bacci ba sai ka wayi gari da wannan ciwon? Cikin iyayenka akwai wanda ya taɓa ciwon hauka? Cikin iyayenka akwai wani kuturu ko cikin kakanninka? Cikin iyayenka akwai wani makaho ko cikin kakanninka? Ko yaya abin yake? Part of histology da likitoci suke bincike a kai har su gano ciwon nan warafi ne ko kuma ibtida'i ne. Ya zama ya yi ibtida'an daga kanka ne ko warafi ne. To don haka waɗannan fitintunun ya kamata mu dubi genesis nasu, mu dubi asluha, asalin waɗannan fitintunu daga ina ne asalinsu. Ni a tawa fahimtar, ba mamaki fahimta ta ta zama akwai kuskure, ba mamaki kuma fahimta ta ta zama daidai. Amma ni ina imani da cewa a matsayina na ɗan adam na fi zama kusa da kuskure fiye da daidai. Amma kuma tun da ni ban gana wa kuskuren ba, ka gani zan faɗa a inda nake ganin daidai ne. Amma iris aka ce mani kayi kuskure, to dama na fi zama kusa da kuskure. Ba abin da ya rage illa shirin karɓan gyara saboda gyara. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Asalin fitina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin ta, bayanin fitinun nan da suke faruwa a duniya kaf ɗinta, duniyar gabaki ɗayanta, all over the globe, duk duniya baki ɗaya. Ko ina fitinan nan ta zama hantsi ne ga gidan kowa. A kai da kake zaune a Najeriya kawai, da ni da nake zaune a Najeriya kawai, wataƙila ma a Najeriya ba a gefe guda, sai mu zauna cikin Abuja, ko ku zauna cikin Abuja, mu mu zauna cikin Nasarawa, mu yi wata ba mu je ko ina ba. Shikenan, in an tuƙa mana ɗan tuwon mu mun ci, aka kwaɓa mana ɗan furan mu muka sha in akwai ta, shikenan ba abin da muka san yake faruwa sai a unguwar da muke, sai kuma in mun buɗe waya mun dubi news, sannan za mu ce a ashe abu kaza yana faruwa. To mu ne kawai watakila in ba mu dubi labarai ba muke tunanin kamar mu ne kaɗai muke fama da waɗannan matsaloli, amma duniya kaf tana fama da su, kuma annabi ya faɗe su. Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu a cikin hadisinsa wanda ya zo da riwayoyi daban-daban a cikin Sahihul Bukhari, hadisin an kawo shi kamar wuri biyu. Ɗayan ya zo bayan hadisi na 6,300 da wani abu, ɗayan kuma ya zo bayan hadisi na 7,600 da wani abu. Na manta ‘yan kan. Hudhaifa ibn al-Yaman, wannan hadisi nashi ya zo da riwayoyi daban-daban. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi da wata siga daban. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a wata siga daban. Mai Tuhfatul Ahwazi sharhi na Sunan Tirmidhi ya kusan haɗo riwayoyin, kusan dukkan riwayoyin da ya sani akan wannan ya kawo su. Haka kuma mai Umdatul Qari bi sharhi Sahih al-Bukhari shi ma ya kawo hadisai masu yawa da suka zo akan wannan. Haka kuma mai Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani rahimahumullahu jami'a sun kawo bayanai da dama, kamar Tuhfatul, kamar kuma Aunul Ma'bud, sharhi na Sunan Abi Dawud, da kuma sharhi na Sunan Ibn Majah, duka sun ka kawo bayanai. In ka ga abinda wannan hadisin ya kunsa, sai hankalinka ya tashi. Amma za mu ɗauko riwaya wacce take ta cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Fitan, ya zo a cikin Kitabul Fitan, sannan ya zo a cikin ina ganin ko cikin Kitabur Riqaqi ne, yake cewa bayan ya ambaci isnadin hadisin sai yace daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala kana an-nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafata an yudrikani. Yace sahabban annabi, wato mutane, yana nufin sahabban annabi, sun zanto suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin alkhairi, suna tambayar shi game da alkhairi. Amma ni Huzaifa na kasance ina tambayarsa game da sharri, makhafata an yudrikani, dan tsoron kada wannan sharri ya riske ni. Domin a yayin da baka san sharrin abu ba, idan ya mamaye ka, to ba za ka san yadda za ka yi da shi ba. Ɗan ƙaramin misali, yaro wanda yake koyon rarrafe, sai ka ɓare sabuwar reza sai ka aje. Yaron nan sai ya ganta tana ƙyalli, sai ya yi sha'awarta, sai ya yi mai, sai ya kai hannu ya ɗauke ta, in kai wasa sai ya saka ta a cikin bakinsa. Me yasa ya yi haka? Saboda bai san sharrinta ba. Bai sani ba a gare shi wannan reza sabuwa sharri ce a gare shi. In ya ɗauko ta kuma saboda sabontakarta sai ta yanke shi bai ji ba. Sai dai ya ga hannunsa ya wanku da wani ruwa ja, shi bai ma san wannan ruwan jini ne ba. Saboda sabontakarta, ƙyas ba tare da ya ji ma an yanke shi. A ƙarshe ya saka ta a baki, ta yanke rabin harshensa. Me yasa? Saboda bai san sharrin ba. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa idan kana tsoron wani abu kada ya cutar da ɗanka, to ka gwada masa cutarwan abin a aikace. An gane ko? Sai misali, sai aka yi misali kamar da murhu. Aka ce in an hura wuta, wutar ta yi kamar ta mutu, ta yi toka, ta daina hayaƙi, amma still akwai zafinta, akwai rushi a ƙarƙashin tokar. To saboda gudun kada wata rana yaronka ya je ya dumbuza hannunsa a cikin wannan tokar ya ɗebo rushi, to sai ka koya masa a aikace, ka kamo hannun shi a cikin rushi ɗin, sai ka kamo hannun shi sai ka ɗan sa ka ɗan haka sai ka ce, ya yi ta kuka sai ka ce masa ish, ish. To ko toka mai sanyi ya hanga zai kalle ka ya ce ish, ya nemi gudu. Saboda kada wata rana ya dumbuza hannunsa. Kai lokacin da ka kama hannun nasa, ka san yadda za ka saka hannun da sauri ka ce, yadda zai san bala'i ne a gurin. Ko da baka nan, hankalinka kwance, ba zai saka hannunsa a cikin rushi na murhu ba. Kai masa tarbiya ko baka yi ba? Amma kullum idan kana masa faɗa, kana ce masa ish, bai ga ish ɗin ba, bai ji shi a jikinsa ba. Yaro kuma akwai son ya taɓa abin da baka son ya taɓa. Sai baka nan sai ya kai hannunsa ya ce yau kan bari in ji ish ɗin nan yadda yake. Sai ya ji ta da kyau. Kila sai likita zai shiga tsakaninsa da wannan wutar. To sai kai tun da wuri. Ko kuma kullum kana guga, kana guga, kana gudun kada wata rana ya zo ya taɓa dutsen guga ya ƙona shi. To sai ka bari sai dutsen ya ɗan huce, sai ka kama hannun shi sai ka dafa bakin fuskan dutsen guga, sai ka ɗaga, ka ce masa ish. To gobe ko dutsen gugan nan ko a ruwan sama yake, ko ya zama fanko ka jefar da shi yana shan dukan ruwan sama, yaron in ya hange shi ba zai je ko kusa da shi ba, saboda ya ga ish a gurin. Ina fata an fahimta. To saboda haka anan abin da nake so in mana bayani anan shine, Huzaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu ya ce abin da yasa yake tambayar manzon Allah game da sharri, bai damu da tambayar alkhairi ba, Domin alkhairi idan ya riske shi, idan alkhairi ya riske shi, to alhamdulillah zai samu hutu ne. Amma idan sharri ya riske shi ya mamaye shi, bai san sharri ne ba, zai sha wahala kafin ya ankara ya gane sharri. Kamar yadda yaronka wanda bai san komai ba, idan ka bari har dutsen guga ya riske shi, ko har rushi na cikin murhun matarka ya riske shi, to ya gane sharri a hanya mafi wahala, mafi tsanani wajen gane sharri. Amma in an ce masa gashi, to ko ina ya gan shi ya san shi. Saboda haka Huzaifa ibn Yaman Allah ya bashi wannan hikima da basira radiyallahu anhu, sai ya ce yana mutane suna tambayar Annabi game da alkhairi, ni kuma na kasance ina tambayar sa game da sharri, makhafata an yudrikani, domin gudun kada wannan sharri ya tarar da ni. Dama in ya tarar da ni na san shi ne, shikenan na san yadda zan yi in waske masa, ko kuma in kare kaina, ko kuma in yaƙi sharrin har sai na ga bayansa. Allah ya taimake mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Huzaifa ibn Yaman radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, kunna ahla jahiliyya, mun kasance mutanen jahiliyya, wa shar, mun kasance mutane masharranta. Wanda bai da addini babu shakka yana cikin sharri, yafi kowa zama cikin sharri, saboda duk abin da yake yi yana yin sa ne ba tare da sanin alƙibla ba, ba tare da sanin ko menene damuwarsa ba, ba tare da sanin me ya kamata yayi ko menene bai kamata yayi ba. Har ma cikin waƙoƙin mutanen jahiliya wani yana cewa az-zulmu min shiyamin nufus wa in tajid dha iffatin fali'illatin la yadhlimu. Su a gurin su zalunci abin alfahari ne, abin tiƙaho ne, abin kumbura ne, abin bako-bako ne, abin jin daɗi ne, abin fin ƙarfi ne. In kai cikakken azzalumi ne zamanin jahiliya, to kai ne ake baka kudos, kai ne ake girmama ka, kai ne ake tsoronka, kai ne ake cewa kuke da gari. Shine ke cewa az-zulmu min shiyamin nufus. Zalunci yana daga cikin alamomi da kowane rai yake da shi. Kowane mai rai alamarsa shine zalunci. Wa in tajid za iffatin, idan ka samu mai kamun kai, wai shi ai baya zaluntar kowa, wallahi shi baya ba ruwansa da taɓa haƙƙin mutane, sai wannan mawaƙin ya ce fa li'illatin la yazlimu, ba banza ba, ruwa baya tsami banza, don wata illa ce da ke tare da shi, shi yasa ba zai iya zaluncin ba. Sai malamai suka ce menene wannan mawaƙi yake nufi? Yace illar, babbar illa ita ce tsoro, matsoraci ne kawai shi yasa baya zalunci. Inda jarumi ne, inda gwarzo ne, inda gagarabadau ne, ai da sai ya yi zalunci dole sa. Ina fatan fahimta. Don a nuna maka cewa mutanen jahiliya suna rayuwa wata irin rayuwa wacce take maras alƙibla. Neman mata abin alfahari ne a gurinsu. Idan akwai mace da ta gagara, to wanda zai je gurin ta yi mata abu kaza, to abin yabo ne a gurinsu. Ta gagari kowa amma ban da wani. Idan zalunci ya gagari kowa sai wani ya je yayi, to abin yabo ne. Saboda zalunci a wuri kaza ya gagara sai wani. Shi kan ya je yayi, kaji manya. Wajen shan giya ma akwai giyar manya mai tsada wadda ake yin ta a jiƙa ta a cikin kututturen dabino, kamar yadda ya zo a cikin wafdu suwa ne alladina wafadu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka zo suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da al'amura daban-daban, har suka tambaye shi game da giya. Tana da sunaye daban-daban zamanin jahiliya, saboda suna girmama ta, suna mutunta ta. Giya tana da sunaye 100 ba ɗaya zamanin jahiliya. Don haka mashayi babban mutum ne a zamanin jahiliya. Saboda haka sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce, ya Rasulullah, kunna ahla jahiliyatin wa shar, mun kasance mutanen jahiliya kuma cikin mutane masharranta. Fa atana Allah bi hadha alkhair, sai Allah ya kawo mana wannan alkhairi, shine manzancin ka ya Rasulullah. Allah ya aiko ka, ka zama manzonsa, ka isar da saƙonsa na littafinsa Alqur'ani, ka karantar da mutane addini, ka karantar da mutane halaye managarta, ka karantar da mutane wato al'amarin Allah, ka dawo da mutane zuwa ga Allah, suka yi imani da Allah, suka kaɗe ta Allah, suka zo suka zauna tare da kai a cikin wannan addini. Hal ba'da hadha alkhairi min sharri ya Rasulullah? Bayan wannan alkhairi akwai wani sharri? Sai annabi ya ce na'am, eh akwai. To a wannan hadisi da al-Imam Bukhari ya ruwaito, da annabi ya ce eh akwai, bai yi fashin baki, bai yi sharhi game da wannan sharhin ba, sai ce kawai akwai. Sai Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu sai ya sake cewa wa hal ba'da hadha sharri min khairin? Bayan wannan alkhairi da kace akwai shi bayan wancan sharri, to akwai wani sharri kuma bayan wannan alkhairi? Akwai wani alkhairi bayan wannan sharrin? Sai annabi ya ce na'am wa fihi dakhal. Annabi sai ya ce na'am wa fihi dakhal. Akwai wani alkhairi bayan wannan sharri na biyu? Annabi ya ce eh, amma a cikinsa akwai dakhal, akwai duhu-duhu, wato akwai wanka mai kama da jirwaye. Alkhairi ne amma ba tsab ba, alkhairi ne amma ba miƙaƙƙe ba, akwai damuwa a cikinsa. Sai Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu sai ya ce wa ma dakhluhu ya Rasulullah? A wata riwaya ya ce fidaka abi wa ummi wa ma dakhluhu ya Rasulullah. Yace uwata da ubana su zama fansarka ya manzon Allah. Menene kura ko kuma duhu da ke cikin wannan alkhairi? Sai ya ce du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha. Sai ya ce waɗansu masu kira a bakin ƙofofin jahannama, wanda ya amsa masu sai su jefa shi a cikinta. Nan ne zaka samu kullu da'in yad'u ila dalala, imma an tariqi bid'ah wa imma an tariqi shirk aw al-kufr wa ma ila dhalik. Nan ne zaka samu yan bid'a masu kira zuwa ga bid'o'insu, mushrikai masu kira zuwa ga shirkansu, azzalumai masu kira zuwa ga zaluncinsu, miyagun malamai wanda asalin halakar mutanen Makka su ƙi biyayya ga annabi, sanadi da Quraish, asalin dalilin, babban dalilin da yasa ba su imani da annabi ba, malaman Yahudu ne, miyagun malamai. Saboda haka malamai suna da muhimmanci. Malamai in sun shirya mugunta sun fi kowa iya mugunta. Malamai in sun shirya alkhairi sun fi kowa alkhairi, saboda sun fi kowa sanin inda alkhairi da mugunta suke. Saboda su komai sun karanta shi a karance, sun karanta alkhairi a karance, sun karanta sharri a karance. Duk wani masharranci wanda ba malami ba ne, wallahi buga buga kawai, brush up kawai yake masharri, bai ma san kanshi ba. Amma idan malami yayi sharri, to sai ya ja maka aya don ya tabbatar da sharrin nashi, kuma ka ce Allahu akbar. Ko ba haka ba ne? To amma malamin ya ji tsoron Allah, to a dalilinsa zai ceci mutane da yawa. Kaɗan a gurguje, zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake annabi, sabo sabon annabta, mutane Yahudawa sun zo daga Syria, daga Sham, sun kawo kaya Makka. Sai mutanen Makka mushrikai su Abu Lahab su Abu Jahal sai suka ce musu, yawwa, yanzu tunda kun zo Makka, labarin da muke ji na annabi annabi ɗin nan, wai akwai wasu mutane masu magana da Allah, mu a wajen ku muka sha jin irin wannan labari, mu kuma mu yarda da wannan labarin ba, amma mu mata mu ta same mu, domin akwai wani matashi daga cikin mu ya fito yana cewa wai shi ma yana magana da Allah. Saboda haka ku je ku binciko mana shi, inda gaske ne yana magana da Allah sai mu bi shi. Sun yi saranda ko ba su yi ba? Sun yi. Amma kuma in kun samu ba mai magana da Allah ba ne, ba annabi ba ne, tunda ku kun san mai magana da Allah a wajen ku kun samu labari. In kun samu baya magana da Allah ku ba mu labari, sai mu san yadda za mu yi da kayan mu, za mu yi maganin sa. Sai suka ce wala nas'alannahu as'ila la yujibu alaiha illa imma nabi Aw man utiya ilmul anbiya? Suka ce ku sha kuruminku, ku kwantar da hankalinku, an zo wurin wanda za mu yi masa. Ba wanda zai iya amsa waɗannan tambayoyi sai ɗayan mutum biyu, ko dai da gaske annabin ne, ko kuma wanda aka ba shi ilimin annabawa, shi kaɗai zai iya. Ɗayan biyu ɗin nan su ne kaɗai za su iya amsa tambayoyi. Sai suka ce to ku je ku tambayo shi ku zo muna jiran ku. Suka je mutum biyu suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Muhammad, an ce mana kai annabi ne. Ya ce ƙwarai da gaske, ni annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Sai suka ce da shi to bari mu tambaye ka, ina labarin waɗansu matasa da aka yi awwalar zaman ko fi awwalil amr? Wasu matasa ne aka yi a farkon zamani ko kuma farkon al'amari? Sai annabi ya ce musu Ashabul Kahfi. Ya karanta musu labarin, suka ce gaskiya ne. Sai suka ce to tambaya ta gaba, yaushe alkiyama za ta tsaya? Sai annabi ya ce ai ba wanda ya san ranar da alkiyama za ta tsaya sai Allah. Suka ce gaskiya ne. Suka ce masa menene ruh? Sai Allah ya ce ya gaya musu kulin ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suka ce gaskiya ne. Suka ce min aina yakunu shabab? Daga ina ake samun kamanni? Mutum yayi kama da ubansa, ko mutum yayi kama da uwarsa, ko mutum ya ƙi kama da uwarsa da ubansa yayi kama da kakansa, ko ma ya ƙi duk kama da su gabaki ɗaya ya kama da uban kakan shi. Daga ina ake samun wannan? Annabi ya musu bayani, suka ce gaskiya ne. Suka yi masa tambayoyi waɗanda ba sai mun bijiro da su a nan ba, waɗannan ma sun wadatar. Sai suka dawo suka samu Qurayshawa na jiransu. Suka ce musu madha wara'a kuma, ku ba mu labari me ke tafi da ku yanzu daga wajen Muhammad. Sai suka ce mun bincike shi, babu shakka annabi ne. Sun faɗi gaskiya ko ba su yi ba? To amma ba girin girin ba ta yi mai, wai kura ya ɗau jatuma, kura ya ɗauka lambu kai ko ba jatuma ba, kura ya ɗauka lambu. Yana gudu kalangu na girin girin yana buge bugen ciyawa, zai ce ba girin girin ba ta dai yi mai ne nake so. To saboda haka sai suka ce babu shakka annabi ne, based on tambayoyin da muka yi masa, annabi ne. To tambaya ta gaba ita za ta rikitar da al'amari. Sai mutanen Makka suka ce to kenan da aka aiko shi kenan har da kuma za ku bi shi? Sai suka ce well no, mu ba aiko shi wajenmu ba, ko kaɗai aka aiko shi wajen ku. Suka ce to yanzu kenan dole mu bi shi? Suka ce well ku ma ba dole ba ne, kaji. Wanda ya ga dama ne yana iya bi, wanda bai ga dama ba mu ƙyale shi, kowa ya kama gaban shi. Sai suka ce to tunda muna da choice, muna da zaɓi, to muna da al'adun da ba za mu iya rabuwa da su ba. Muna da al'ada ta bautar gunki, muna da al'ada ta shan giya, muna da al'ada ta kaza, muna da al'ada ta caca, muna da al'ada ta cin riba. Duk abubuwan nan mu'amalolinmu da harkokinmu na yau da kullum an riga an saba da su kakanni da iyaye. Tun da mu ma ba dole ba ne mu bi shi, to mun yadda da fatawar ku. We have our own choice. Muna da zaɓi, saboda haka mun zaɓi ba za mu bi shi ba. Ba za mu rabu da abin da muka sani kakanni da iyaye, tunda ba dole ba ne mu bi shi. Ga ku malamai ne waɗanda suka san yaya ake magana da Allah, kun tabbatar mana ba dole ba ne mu bi shi. To shi kenan wadda mu zauna da abin da muka san kanshi, da mu je mu faɗa ma abin da ba mu san kanshi. Kun ji, wato shi yasa nake gaya muku cewa mugun malami idan ya jefa tarkonsa kaɗan ne za ka samu wanda ba zai faɗa ba. Ni na san wani babban ɗan siyasa wanda kafin ya gane gaskiya sai da wani malami ya sa shi a cikin sanyi na hunturu, Mutumin nan ya yi karatu a Amerika fa, ya yi karatu a Amerika, sannan kuma ya yi lecturing a university a London. Ya yi yawon duniya, ya yi komai, da ya dawo ya shiga siyasa. Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Amma kafin ya gane gaskiya, sai da malamin da bai san ABCD ba, bai je ko ina ba, bai san ko ina ba in ba cikin ƙaramar hukumar su ba. Malamin nan ba ƙauye ne tibiran, kuma abin da ya din ya nuna maka ba ƙauye ne ko a addinin ma. Sai da ya sa wannan mutumin ya tuɓe daga shi sai gajeren wando, ya sa masa awarwaro bangus irin na mata, ya sa masa biyu nan biyu nan, kuma ya sa shi ya shiga cikin wani kududdufi iya nan cikin hunturu. Da nuna maka malami, malami kes ne. Eh wallahi idan yana son yayi barna to zai yi ko kai ne wa. Ga sunan manya-manyan 'yan siyasa, malamin da bai san komi ba ya je ya rataya musu laya a wuya, su zo suna koye shi a cikin court. An gane ko? Ko cikin babban riga, ko cikin hula, ko cikin mota. Daga nan za a nuna maka cewa malamai suna da muhimmanci. Ya kamata hukuma ta sani cewa barin malamai a baya barin asset ne mai tsada a gare su, wanda zai taimake su ya nuna musu way out a cikin al'amuransu. Ko malami bai jin come here, go there, ko bai ji, no matter what, in ka saka shi a gaba shi ya san inda zai kai ka da izinin Allah. In ka haɗu da macuci, ya cuce ka. In ka haɗu da mai tsoron Allah, ya koya maka tsoron Allah. Shi yasa malaman Yahudu suka halakar da mutanen Makka. Su ne asalin tushe na halakar mutanen Makka. Shi yasa ma ko shedan ma da ilimi yake halakar da mutane. Domin shi shedan daga ilimin mala'iku sai iliminsa. Hasali ma dai sun taɓa aiki ofishi ɗaya tare da mala'iku. Babban malami ne, masani ne sosai. Don haka in ba don iliminsa ba, da ba zai iya halakar da mutane haka kawai ba. Dabarunsa sun yi yawa, tsullansa da dabarunsa da abin nan tarkacensa na halakar da mutane yana da yawa. Ba kowa ke ganewa ba, sai malamai suke ganewa, amma su ma wani lokaci yakan ja kafa su sai sun tsinci kansu a cikin rami, su ta tsalle-tsalle su samu su fito da kyar. Ana ta fama da shi. An tambayi Al-Hasan al-Basri aka ce da shi, akramaka Allah, shedan ko yana bacci? Sai ce kai, wallahi inda zai bacci ko da na rana guda da mun huta. Da mun huta. Yana aiki dare da rana. Saboda haka nan a Hudhayfa ibn al-Yamani sai ya ce da ya tambayi Annabi bayan wannan alkhairin akwai sharri kuma, sai Annabi bayan wannan sharrin akwai wani alkhairi kuma, sai Annabi ya ce na'am wa fihi dakhal. A cikin sa akwai duhu, akwai wanka mai kaman jirwaye, akwai ƙura. Dakhan yana iya ɗaukan manoni da dama, yana nufin abu mai ɗan duhu duhu ba mai haske ba, yana nufin ɗan ƙaramin duhu surke da haske, yana nufin ƙura da sauransu. Sai Huzaifa radiyallahu anhu ya ce wa ma dakhluhu, menene ƙurarsa, menene duhunsa? Sai ya ce du'atun ala abwabi jahannam, masu kira. In baka da ilimin kira ya za a yi ka kira? Ko waye, ko kai matsafi ne, in kana kiran mutane zuwa ga tsafin ka, ai ba za su fahimce ka in ba za su fahimce ka ba in baka san tsafin da kyau ba. In kai dan siyasa ne, ba za ka iya kiran mutane zuwa ga siyasar ka ba in baka fahimci siyasa da kyau ba. Idan kai likita ne, ba za ka iya jan hankalin mara lafiya ka kwantar masa da hankali saboda kada abin ya zame masa bibbiyu. Likitan da zai cewa mara lafiya, kai wannan ciwo naka kai haƙuri, mutuwa kawai za ka yi, wannan ba likitan kirki ba. Ko yana ganin alamun ba za ka kwana ba, to ba zai haɗa maka ciwo biyu ba, ga ciwo ga hawan jini na tunanin mutuwa. Sai ce maka a ciwon nan irin naka dubu nawa aka kawo mana anan? Da kira ma wani ɗan uwansa likita ya ce wannan mutum ga ciwon da ke damunsa, da Allah jiya ba mu sallami wani ba asibiti nan, wallahi kwanan shi uku ma muka sallame shi, yanzu yana gida. Ya ma bugo mani waya ya ce zai koma bakin aikinsa, nace ya bari har jikinsa ya ƙara ƙarfi tukunna. To nakan nan bai kai rabin nashi ba ma, amma kwana uku ya nan, kwantar da hankalinka. Sai ka ji bayan la'asar ya mutu ko bayan magariba ya mutu. Zai mutu dai cikin kwanciyar hankali alal aqal idan musulmi ne. In ba musulmi ba ne kuma to zai mutu cikin tashin hankali. Allah ya kare mu. Saboda haka Duk abin da kake kiran mutane zuwa gare shi, sai in kana da ilimin sa. Sai Annabi ce du'atun ala abwabi jahannam. Sharrin da zai biyo bayan wannan alkhairi shine masu kira a kofofin wutar jahannama. Man ajabahum, wanda ya amsa kiransu, qadhafuhu fiha, sai su jefa shi a cikin wannan wutar. Allah subhanahu wataala ya kare. To yanzu sai mu dawo, dama na ce muna son mu yi magana akan asalin waɗannan fitintunu. Me yasa masu laifi suna ta aikata laifi kullum, an kasa tsaye da su, an kasa yin nasara a kansu, an kasa wargaza su, ko kuma kullum ana wargaza su suna farfadowa, kullum ana wargaza su suna farfadowa? Ku ji sojoji sun kashe wani, kamar da suke cewa wata tawaga ko kingpin na masu abin nan, masu tugufa tugufa ko me suke kiransa, dandali dandali na bandits. Kaji an yi clearing waɗannan banditry, an yi clearing waɗancan, amma sai ka ji waɗansu sun bulla wani guri sun yi worse than ever. Me yasa? Tsakani da Allah, asalin abin daga ainihin tsari ne na zamantakewan mutanen ƙasar baki ɗaya. In ba ku labari na ɗan ƙaramin misali. Wata rana na taso daga Maraba, na hau mota zan zo Area 1. Sai aka ce sai ₦500, da yake da safe na fito, amma da rana lokacin 200 ake ɗaukan mutane ko 250 zuwa Area 1 daga Marabar mu. Shikenan, sai lokacin Buhari ne, sai aka ce ₦500. Na ce haba, 500 zuwa Area 1? Suka ce ai 500 ne, ko dai ka shiga ko kuma. Sai na ce sai na shiga na zauna. Shikenan mutane suka ana tafiya, sai hira ta kawo hira, sai wasu suke ta jayayya, ai Buhari, ai gwamnatin nan ta Buhari, wallahi mutane suna cikin wahala. Sai na ɗaga hannu na ce ni ma ina da magana. Na ce gaskiya Buhari bai kyauta ba, ya zo ya shiga motan nan ya ce ma direba kuɗin safe daban, kuɗin yamma daban, gaskiya Buhari bai kyauta. Sai aka yi shiru, aka kama kallo. Na ce yes na. Na ce gaskiya ne, Buhari ya shigo har cikin motar nan ya ce ma direba in za ka ɗauki da kai da kwandakto naka, kar ku yadda ku ɗauki mutane da safe sai 500 biyar, amma idan rana ta yi ku mai da shi ₦200. Na ce gaskiya Buhari nan ya dame mu ko ina, ko direbobin mu ma bai ƙyale su ba. Na ce a ai wannan magana ai ba haka ba ne aka ba. Na ce ai shi ni dai na gama magana. To sannan wani ya ce a gaskiya ne fa. Ya ce wannan magana fa da baban nan ya faɗa fa gaskiya ne. Na ce gaskiya ne, Buhari shi ne ya sa kuku yi wannan? Na ce ƙyale su, Buhari ne ya sa su, ba gaban idon ka ya shigo motar ba ya ce ga yadda za a yi. Sai aka yi ta dariya, aka mai da magana ta dariya. To in daddawa da wari, ɓera ma da sata, kowanne akwai irin nashi. Shugabanni suna da nasu, wanda kullum muke roƙon Allah ya ba su ikon gyarawa. Talakawa da namu, kullum muke roƙon Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma laifin shugabanni ya fi ɗorewa, ya fi ci gaba fiye da na talaka. Akwai wata magana wadda ake cewa wai Annabi ya ce kama takunu yuwalla alai, kamar yadda kuke haka za a ɗora muku shugabanni. Wallahi malamai sun ce wannan hadisi ba hadisin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, domin inda a ce hadisi ne na manzon Allah, to da shugaba ba zai zo don yayi gyara ba. In dai aka ce talakawa suna lalatattu, sai aka ɗora musu lalataccen shugaba, wallahi ba zai zo don ya gyara ba. Ko zai gyara ne? Ba zai gyara ba, saboda dama lalatacce ne ya zo ya shugabanci lalatattu. To wani gyara za a yi in banda ya ƙara koya ma mutane barna? Haka kuma gyararre, idan talakawa duka gyararru ne sai aka naɗa musu gyararre, to me zai zo gyara tunda kowa is okay?
Kowa yana nan cikin hayyacinsa, yana nan cikin gyaransa. To me shugaba zai gyara? Sai dai ya ta bacci a gida. No need for going to office, no need for wani write up, no need for wani motion da za a tada shi ko a majalisa ko wani abu na tackling insecurity ko whatsoever, saboda komai is in order, komai yana nan in place. Saboda haka no need for any action to be taken. Na fata an fahimta. To ashe shugaba dama an naɗa shi ne saboda ya jagoranci mutane cikin kwaɗaitar da su wajen aikin alkhairi, da jagorantar su wajen aikin alkhairi, da kuma wato koransu ko yi musu nasiha su bar fagen sharri, saboda su zauna lafiya a duniya da lahira. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Da wannan al'amru bil ma'ruf, da wannan annahyu 'anil munkar, da shine Allah subhanahu wata'ala ya fifita al'ummar Annabi Muhammad akan sauran al'ummomin annabawa gabaki ɗaya. Ka karanta suratu Ali Imran, Allah tabaraka wata'ala ya ce kuntum khayra ummatin, khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Da umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki, da shine Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da kuma rashin hakan Allah ya tuhumi Yahudawa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma yasna'un. Na fata an fahimta. To a nan kamata kunu yuwalla alaikum bata ma taso ba. Shugaba an ɗora shi ne saboda yayi gyara kuma ya gyara talakawansa. Mun sha jin labari cewa idan wani ya ci zaɓe, misali lokacin da ake ma Buhari kyakkyawan zato, kyakkyawan tunani kafin ya zo ya yi shugabanci, akwai ɓarayin da ran da aka ce Buhari ya ci zaɓe a hawan shi na farko, dukanmu nan mun sani akwai ɓarayin da suka fito suka ce ba za su ƙara sata ba. Buhari ne ya je ya same su, ya ce da su, kai, na ci zaɓe ku bar sata? A'a, yadda yake a ransu shi yasa suka ɗaukan ma kansu wannan mataki. Suka ce tun da Buhari ya ci zaɓe, to mun aje makamai, ba za mu sake sata ba, ba za mu sake fashi ba, za mu je mu nemi aiki. Yanzu mai gaskiya ya samu mulki. To amma daga baya hawansa na biyu ya aka kare. Kaga ashe abin da ake nuna maka a nan shine idan shugaba na ƙwarai ne, daga zuwansa automatically mutane za su yi masa ɗa'a. Saboda a matsayina na talaka, waye ni da shugaba zai ce ka bi nan in ce ba zan bi ba? Na isa, na isa. Ni awa a kashin bayan gida ko kuwa ne? Shugaba ya ce bi wannan ƙofar, kar ka bi wannan ƙofar, in ce shugaba baka isa ba, wannan ƙofar zan bi. Kana ganin zan zauna lafiya? Ba zan zauna lafiya ba. Wani ko cikin sahu ka taka shi bisa kuskure, ya lura baka damu ba, in shi jami'in tsaro ne kila ya riga ya makin ɗinka, in kun haɗu a wani wuri sai ya kai ka wani wuri. A masallaci ba, ba wani wuri daban ba. Dai in nuna maka ƙarfin hukuma akan mutane. Babu wanda zai iya faɗa da hukuma, babu shi. Saboda haka idan aka samu mutum tsayayye jajirtacce namiji, wallahi tallahi duk marasa gaskiya sai dai ya ƙyale su kawai don wani abu daban. Wani abin kuma kar ya wuce maganar siyasa. Mutanen nan suna da yawa, in na sassauta musu a zaɓe na na gaba za su jefa mun ƙuri'a. Shikenan fa. Ko kuma a'a, mutanen nan cikinsu akwai wane nawa a ciki. In na ce zan kuntata musu har da wane na zai shiga kunci. Don haka bari in gani, amma bari in yi kaman ban gani ba. Albarkacin wane, albarkacin wane ko tsiyar wane, a ce albarkacin wane an ƙyale su don kada shi ma ya shiga bala'i. Wannan kuma ba albarkaci ba ne, fitina ne. Ko kuma babana yana cikinsu, ko ɗana yana cikinsu, ko shugabana yana cikinsu, ko jikana yana cikinsu, ko kakana yana cikinsu, ko abokina yana cikinsu.
Ko matata tana cikinsu, ko ƙanina ko wana. Yanzu idan na ce zan shigar da su, zan sa su su shiga uku, ai har da wannan mutumin nawa zai shiga uku shi ma tare da su. So bari in gani in yi kaman ban gani ba, bari in ji amma in pretending kamar ban ji komai ba, kamar ban ga komai ba. To sai kuma ciwo kuma sai ya ta cin ƙasa ya ci gaba. Asalin abin abu biyu ne. Malamai sun ce babu al'ummar da shugabanninsu suna ganin ana ɓarna, ba sa tsawatarwa, ba sa tona asirin mugu, kuma su ga na ƙwarai ya yi abin bajinta, ba sa yabawa, ba sa kwaɓawa mai saɓawa, sannan ba sa yabon mai kyautatawa. Malamai suka ce wannan shugabancin, wannan leadership ɗin ba zai ci gaba ba. Ba zai ci gaba ba. Ƙaramin ɗan sanda ko ƙaramin soja yana son idan ya yi bajinta, ya yi gumurzu da waɗansu ɓarayi ko waɗansu ‘yan Boko Haram, ko ya yi gumurzu da waɗansu bandits, ya karkashe, sai aka samu labari. Ya kamata gwamnati ta kira shi daga Zamfara State ko daga Sokoto State ko daga Katsina State ko daga Maiduguri ko daga Adamawa State. Gwamnati ta kira shi, ta kira taro na gwamnonin jihohi a ce za a girmama shi. Ɗan sanda ne mai igiya biyu, ya yi ba ta kashi da marasa gaskiya ya zuzzubar da su. Sai a shirya taro musamman, sai a ce daga yanzu gwamnati, shugaban ƙasa ya ce ma IG ya ɗaura maka anini biyu yanzun nan. Kana mai igiya ɗaya ko kana mai igiya uku, a ce a ɗaura maka anini biyu nan take. Sannan a yi upgrading albashinka immediately, with immediate effect. Sannan gwamnoni a ce su girmama ka da kyauta, a yi maka yayyafin naira. In kai sa'a ma su yi maka yayyafin dola don an ce suna da ita a gidajensu. A baka rafa-rafa na dollars, a ce irin ku ake so. A yi airing ɗin abin live, a ce jama'a 'yan sandan Najeriya ku yi koyi da wannan, ku yi koyi da wannan, ku fidda mu kunya. To amma sai ka ga ɗan sanda ya gumurzu da marasa gaskiya, ya tsira da ƙyar, an karya masa ƙafa, an kai shi asibiti, ana neman magani ma wanda za a yi masa babu. Albashinsa ya riga ya ci bashi, ana biyansa zai biya mutane bashi, kuɗin ma ba za su isa ba. Yana nan cike da baƙin ciki, yana kwance a asibiti, gwamnansa ma bai san inda yake ba, shugaban ƙasansa bai ma san inda yake ba, aijinsa ma bai ma san inda yake ba. Babban ɗan sandan da ya san inda yake shine DPO, wanda ya posting ɗinsu daga police station ɗin shi. Shi kaɗai ƙila ya san inda yake, shi ma sai dai ya tambaya, yaya jikin wane? A ce da sauƙi, a ce to abin fa sai haƙuri, don mu ma nan abin ku nema masa taimako a masallacin Life Camp don a samu kuɗin jinya. Irin wannan ɗan sanda, gaya mun in ya warke, gaya mun zai sake sha'awar aikin ɗan sanda? Ba zai sake sha'awa ba. Amma ɗan sanda wanda zai yi ƙoƙari a gayyaci mutane a je abin nan ne ICU ne ko me ake kiransa, International Conference Center? ICC ko? A gayyaci mutane su zo su gan shi, masu kuɗin ƙasar su gan shi. Wannan mutum ya yi faɗa da ɓarayi ne, ko kuma masu kuɗi ne, masu dillancin kasuwanci manya-manya tsakanin Lagos zuwa Kano, daga Kano zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Port Harcourt, daga Port Harcourt zuwa ina ne, daga ina ne zuwa ina ne. Gashi fa ya ɓarar muku da wata kayan tsiya. Za ku zauna lafiya yanzu a daidai area kaza, kuma shine dalili. Don Allah me za ku yi masa? Dangote ya ce na bashi miliyan 10. Abdulrahman BUA ya ce na bashi miliyan 10. Ɗahiru Mangal ya ce na bashi miliyan 10. Gwamnonin jihohi.
Sai a ce to wannan kuɗi an baka ne ba don ka fita daga aikin ɗan sanda ka koma international businessman ba, don ka gyara zama ka riƙe kakinka da kyau. Kowane ɗan sanda wallahi wani ma sai ya yi addu'a, ya Allah ka haɗa ni da waɗansu ɓarayi in caccake su. Ko ba haka ba ne? Ba zai caccake su ba? To amma yanzu idan ɓarayi suka shiga unguwarku, kuka ɗaga waya kuka yi ma DPO waya, farkon abin da zai gaya muku, motar mu ba mai, yaran mu sun tafi wajen road blocks suna can suna aiki, mu kuma yanzu mota babu mai. In kun za ku kawo mana mai, za mu kira su wani wasu daga road blocks da suke abin da su zo, sai a ku ba da kuɗi a sa musu mai a mota su zo sai su kawo muku ɗauki. Gaya mun yaushe za mu tashi mu je mu kai musu kuɗin mai. Barayin nan za su bari mu je? Za su bari mu fita? Za su bari ba. Saboda haka sai su ci karensu ba babbaka. Ɗan sandan ma yana tsoron zuwa, saboda idan aka karya shi ba mai kula da shi. Soja ma zai ji tsoron zuwa, saboda in an karya mai kafa za a yi abandoning ɗinsa ya zama cikin kwandon shara. To a duk lokacin da aka ce ba a yaba ma wanda ya aikin kirki, to in yi aikin kirki guda ɗaya wanda ya wahal da shi, to gobe ba zai ƙara ba. Duk wanda kuma aka ce maka zai yi ɓarna ba za a yi masa faɗa ba, to maɓarnata za su ƙaru. A nan ƙasar an sha yin wasu abubuwa, ba wai a wannan gwamnatin ko a gwamnatin Buhari ko a gwamnatin Obasanjo ko a gwamnatoci da suka gabata da yawa an sha yi. Mutum ne za a kama shi da laifi. Laifi na miyagun kuɗaɗe masu munin gaske wanda sun isa ya ciyar da Abuja sau nawa. A kafa kwamitin bincike, a yi bincike, jaridu su buga cewa an kama shi da ɓarna babba. Ya ce to, yanzu a gama bincike za a gurfanar da shi gaban kuliya ta sabo, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Ana nan, ana nan, sai kwamitin binciken ya yi ɓatan dabo. Ah, kwamitin bincike da aka kafa akan abu kaza ina yake? Wallahi mu ma wane ne ma shugaban kwamiti din ma Allah? Sai ai wane ne a ce ah ai wannan bana ma ba shi ya ci zaɓe ba, don haka baya ma cikin masu faɗa a ji yanzu. Wannan kwamitin ya wargaje gaba ɗaya. Sai ka ji an ce mutumin nan ya zo ya tsaya takarar gwamna, ko ya tsaya takarar senata, ko ya tsaya takarar House of Rep, ko ya tsaya takarar wani abu, ko kuma wata gwamnati ta ci sai ta kira shi ta bashi minista. Kuma a Najeriya ne kaɗai inda idan kana shugaban ƙasa ko kana gwamna, kana da wani abu wanda ake kiransa immunity. Ko ka yi farfesu da ɗan maƙocinka ka sha romo, ba mai kama ka, sai a ce hold on, sai ya sauka, sai ya gama mulki tukunna. Idan ya sauka, sannan ka yi dragging ɗinsa zuwa court ka ce ya sha farfesun ɗanka, sannan a ɗauko shari'a. Wannan immunity ɗin shi kaɗai yana sa mara gaskiya ya yi rashin gaskiyarsa hankalinsa kwance, kafin ya sauka ya yi shirye-shiryen gudu ya bar ƙasar. Kai kuma ko kuɗin zuwa area wanda daga nan baka da su. Saboda haka iya gaskiya kenan, ba a yaba wa masu kyautatawa, ba a tsawata wa masu ɓarna. Wannan zai ɓata tarbiyyar al'umma. Daga nan ɓarayi su yawa. Saboda me? Sun ga ɓarawon da duk jaridu sun buga sun ce ɓarawon. Sun ga maci amana wanda duk jaridu sun buga sun ce maci amana ne. Gidan rediyoyi da talabijin sun faɗa. Amma sun ji an ce ya ci zaɓe, yanzu shi ne wato shi yana House of Rep, yana Senate, ya ci zaɓe, yanzu ya sake zama wani babban mutum kenan. Kuma daga nan ba za ka ƙara jin an ce ya taɓa yin sata ba. Ya zama mai tsarki, maimakon ɓarawo ya koma mai kaya. Maimakon ɓarawo ya koma mai kaya. To ɗana ya gama makaranta ya dawo, ko daga waje, ko daga nan Ahmadu Bello University, ko daga nan Unibuja, ko daga Bayero University Kano, ko Alƙalam Katsina, or somewhere else.
In the country or in Africa or in somewhere else in the world. Ɗana ya dawo, dama duk ya karanta abin da ƙasar take ciki. Sai ya dame ni, "Baba, ka sama mun aiki don Allah. Ga takarduna sun yi kyau, first class. Ka taimake ni ka sama mani aiki, kana da wani, kana da wani." Abin da ke cikin zuciyarsa shine idan aka yi sata to an gama zama babban mutum. Saboda ga wani as an example, ga wani as an example. Saboda haka idan na samu aiki ni ma zan zama babban mutum. Zan sa biro, in sa hannu kawai gigil gigil gigil, in sa ɗigo guda uku, a kwaso a kawo mani. Shikenan na zama babban mutum. To wannan abin ya zai ɓata kai, ya ma ɓata tarbiyyar dubban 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 graduates. Ya ɓata musu tunani, ya gurɓata musu hankali. Saboda me? Ba a tsawata ma wanda ya ɓarna. Allah ya sauwaka. Sannan ƙari da ƙaro, me yasa waɗansu suke mulki na har abada? Ina gaya muku genesis na fitinun da muke ciki. Waɗancan waɗanda suka yi ɓarna ba a ladabtar da su ba, instead sai aka zaɓe suka zama manya-manyan mutane na ƙasa baki ɗaya. Sai ma ana kiransu lawmakers, lawmakers, masu ƙera doka, masu ƙera doka, masu dokar, masu shimfiɗa doka a bi dole. Sai ya zama wasu daga cikinsu ɓarayi ne, jaridu ma sun yayata su. Sai aka zo aka ce su ne lawmakers yanzu, ko su suna among lawmakers. Ƙyanƙyasar da za su yi na ‘ya'ya masu tasowa mummunar ƙyanƙyasa ce. Kowane yaro zai so ya zama babban ɓarawo, next time ya zama lawmaker, ko ya zama governor, ko ya zama president, ko ya zama minister. Shi yasa ɓarnar ba za ta tsaya ba, sai an gyara wannan. Sannan abu na biyu shine duk ya fi goyon bayan ƙarya. Kaga a musulunci ba a yarda ɗanka ya yi maka shaida a gaban kotu ba, ba a yarda ba, ba a yarda matarka ya yi maka shaida a gaban kotu ba, ba a yarda babanka ya yi maka shaida a gaban kotu ba. Duka yana nan a Kitabul Qada na littattafai daban-daban. Kitabul Qada, littafin hukunce-hukunce, ko kuma a siyasa a shar'iyya, ko kuma Kitabul Hudud, ko Kitabul Shahada, ko Kitabul Shuhud. Malamai sun ambaci babin da sunaye daban-daban. Idan ana tuhumar ka da laifi, sai aka ce matarka za ta zo ta yi shaida. Laifin nan an yi shi a Kaduna, kai kuma kana zama a Abuja, amma a unguwarku aka yi laifin a Kaduna. Sai aka aiko daga Kaduna a zo a kama ka. Sai aka ce ana tuhumar ka kai ne kai. Matarka in ta je ta ce, "Ranka ya daɗe alƙali, ni ne shaidarsa, tunda ni ne matarsa, sati guda kenan baya gari, laifin nan kuma shekaran jiya aka yi shi. Ya za a ce mijina ne?" Za a ce, "Ya kuke da shi?" "Ai ni matarsa ce." "Da Allah zauna ki ba mutane. Ina ruwanmu da shi, ke kin isa ki mai shaida, ai ke matarsa ce." Sai a ce, "To ai ga ɗansa, shi ma ya sani, ubansu baya nan sati guda kenan yana Abuja. Wannan laifi kuma shekaran jiya aka yi shi. Kika ce ɗansa ne? Allah shi ma ya kauce ba mu. Ba mu yarda da shaidarsa ba. Wani yunƙura ya ce, "Ni kuma abokinsa ne na kud da kud, bacci kawai ke raba mu. Ina shaida baya gari da aka yi wannan laifin. Abokinsa ne na kud da kud, ba mu yarda da shaidarka ba. Kun ga adalcin musulunci, komin gaskiyarka ba a yarda ɗanka ya ma shaida a wajen alƙali ba, ba a yarda matarka ta yi maka shaida a gurin alƙali ba, ba a yarda kakanka ko babanka ya maka shaida a gurin alƙali ba, ko abokinka na kud da kud ya maka shaida a gaban alƙali ba, don ya fidda kai daga wannan tarko da ake tuhumanka a kai. Sai neutral person, wanda yake ba ku haɗa komai da shi ba, illa iyaka ya san ka, ka san shi. Shi kam in ya zo ya shaida, sai alƙali in ya tambaye shi yaya ku, kafin ma kai shaida, in a ce kai ne shaidan wane, ka ce eh, to gaya mana menene dangantakar ku da shi. Daga nan ne za a ƙi shaidar ka ko a yarda da ita. To yanzu sai aka samu, in mun ɗauko daga wajen cin zaɓe misali, Idan ka samu ƙanin babanka ne legal director na INEC, to bai kamata ma a binciki cin zaɓenka ko rashin cin zaɓenka a jihar ɗinku ba, ya kamata a kai wani wuri wata jihar. Ko kuma aka tambaye ka, da aka zo ana ƙiƙiƙiƙi an kai zaɓenku kotu, ana son a fidda wane ne ci zaɓe, sai aka samu chief judge na ƙasar ɗanka ne, ko matarka ce, ko ƙanwarka ce, ko yayarka ce. Kai kuma ana maganan ka ci zaɓen shugaban ƙasa ne ko baka ci ba, ko ka ci zaɓen gwamna ko baka ci ba, ko ka ci zaɓen senate ko baka ci ba, ko ka ci zaɓen House of Reps ko baka ci ba. Gaya mun, shin daidai ne? Shi yasa na ce muku wannan maudu'in yana da faɗi da yawa. An ce lokaci yayi, dama lokaci na tsakanin magariba da isha'i ba shi da yawa sai lada. Wallahi wannan a taƙaice a gurguje, dama na ce muku da zarar lokaci ya mun barazana kame kame zan kama. Bai yiwuwa babana shine IG ko babana shine Commissioner of Police a jihar ɗinmu, na fito takarar gwamna, a ce wai ba a yi yadda za a ci zaɓen nan ba. Ko a ce director na INEC na jihar ɗina ɗana ne, ni kuma na fito takarar gwamna na jihar ɗina. Gaya min yadda za a yi a ce ban ci zaɓe ba, waye isa? Ni baba ko kuma ni ɗa a ce ban ci zaɓe ba? Alhali mutanen jihar duka nawa ne. To yadda za a yi a gyara wannan, sai fa an yi haƙuri da wannan gyara, domin ba za ta yi ma mutane daɗi ba. Idan za ka yi takara, INEC ta fito da ƙa'ida, a baiwa Senate su sa mata hannu, a yi implementing ɗinta. In ka fito takarar gwamna, sai an bincika dangantakarka ga judiciary na jihar ɗinka. Sai an bincika dangantakarka da ofishin INEC na jihar ɗinka. Sai an bincika dangantakarka da leadership na police na jihar ɗinka. In an samu kana da wani abu tare da su, sai a ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, mun yi disqualifying ɗinka. Domin no matter what, za ka ci zaɓe, it is an automatic. Ko baka ci ba ka ci, ko ka ci ma ka ci, in ka sha ma ka sha, in ma baka sha ba ka sha. Waɗanda za su ce ka sha ka cin naka ne, dole za su ce ka ci ka sha. Shi yasa maɓarnaci ya gama ɓarna, sai a kafa panel na bincike, sai ka samu waɗanda aka naɗa su su yi binciken, sai a samu mutanenka. Binciken nan ba zai ci gaba ba. Ƙila ciyaman na binciken abokin babanka ne. Babanka sai ya kira shi a waya ya ce, ka ji kuma abin da yaro ya je ya aikata ko? Ya ce yana ji, to don Allah dai a san abin da za a ce, a bari kawai, a bari, ai ni ne ciyaman na panel ɗin. An gama, sun waura takuri ƙarshen karatu. Wallahi za ka koma very clean. Za su wanke ka, amma Allah yana cewa, ha antum jadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilu anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ku kam a duniya kun yi naku rawar ganin, kun wakilce su, kun musu jayayya, sun zauna lafiya. To amma ga tambaya, man yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa zai ja da Allah akan su ranar tashin kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko waye zai zama majibincin al'amarin su ko madogarar su? Babu. Saboda haka kake ganin ɓarawo yayi sata yau, gobe kuma a ce shi ne mai kaya ba ɓarawo ba. Azzalumi yayi zalunci yau, gobe a ce shi ne sarkin adilan ƙasa baki ɗaya. Ba yadda ka iya, mai naɗa shi ya zama adilin ɗansa ne, ko matarsa ce, ko jikansa ne, ko ƙaninsa ne, ko wansa ne, ko ƙanin babansa ne, ko abokin babansa ne, ko abokinsa ne.
Don Allah jama'a, ba haka abin nan yake faruwa ba? Shi yasa mutane suke mulki har abada. Har abada ba za ku daina zama talakawansu ba. Ku dama iyayenku sun zama talakawansu, yanzu kuma za ku ci gaba da zama talakawansu. ‘Ya'yanku za su zama talakawan ‘ya'yansu, jikokinku za su zama talakawan jikokinsu, tattaɓa kunnenku za su zama talakawan tattaɓa kunnensu, hihihi ɗinku za su zama talakawan hihihi ɗinsu. Saboda komi nasu. In ba a fito da wannan tsari na cewa sai an tabbatar ba ka da business da kowa cikin abin da ya shafi judiciary, cikin abin da ya shafi mutane kamar police, kamar SS, kamar INEC officers, a samu ba ka da dangantaka da su, ko ta kusa ko ta nesa, sannan a yi a baka a you are qualified to contest, then you will be qualified to contest. A nan ne in ka ci zaɓe na gaskiya, dama duk masu cewa ka ci zaɓen ba kowanka ba ne, kai ma ba kowansu ba ne. Su faɗi gaskiya akan ka ci zaɓe, menene kuma? Su faɗi baka ci ba kuma, to menene? Za su ce baka ci ba in baka ci ba, za su ce ka ci in ka ci, ba an wuce wurin ba? To daga nan ne aka samu wannan matsala. Mai ɓarna in ya zama yana da brigadier janar a cikin sojoji, kuma sun san yana cikin ɓarna, sun san yana cikin ɓarna. Gaya mun yadda za a yaƙi wannan ɓarna da sojoji, gaya mun yadda za a yi. Ba za a yaƙi wannan ɓarna ba. Dama ƙananan sojoji su ƴan amsa oda ne. In an ce hai su ce hai, in an ce he su ce he, in an ce he he su ce he he, in an ce tsuguna su tsuguna, in an ce miƙe su miƙe, in an ce kakkai harbi ba za su yi ba, in an ce harba su harba. To idan ya zama shugabansu cikin masu aikata wannan ɓarnan akwai babansa a ciki, ko akwai ƙaninsa, ko akwai wansa, ko akwai abokinsa, ko akwai ɗan ƙaninsa, ko akwai ɗan wansa. Gaya min yadda za a yaƙi wannan ɓarnar. Ta ina? Waye isa? Sai Allahu Rabbul Alamin. Kuna tare da ni? Tayyib. To an ce lokaci yayi, amma hanzari ba gudu ba, a yi mun haƙuri kaɗan don Allah. Duk ni ke da laifin domin ni ne ban zo da wuri ba. Ku yafe mani, ku yi haƙuri. Menene gyara? Da zanga-zanga? A'a. Zanga-zanga ba ta da kyau. Zanga-zanga ba ta da kyau. Ko da shike masu zanga-zangar suna da uzuri irin nasu, kuma babu shakka kowa ya sani irin uzurinsu shine irin uzurinmu. Irin uzurinsu shine irin uzurinmu. Yadda zan auno shinkafa da tsada, haka mai zanga-zanga zai auno shinkafan nan da tsada. Yadda zan siyo man fetur da tsada, haka mai zanga-zangar nan zai siyo man fetur da tsada. Yadda mai zanga-zangar nan yake fama da yunwa, haka nake fama da yunwa, ni da ban yadda a yi zanga-zangar ba. Duk ɗabi'ar mu duk ɗaya ce, duk jirgi ɗaya ya kwaso mu. Amma ni sai na ce ban goyi bayan zanga-zanga ba. Wani kuma ya ce ya goyi bayan zanga-zanga. Kafin a yi zanga-zangar da aka yi kwanakin baya, mun sha kira ga mutane cewa kar a yi zanga-zanga. Dama na gaya muku, da malamai da irinmu almajiran malaman, muna karanta abinmu ne a karance. Mun gani, ko kafin zanga-zanga ta yi matsalarta a aikace, mun gani a rubuce cewa in ta zo ba ta haihuwar ɗa mai ido. Idan ka ce ka yi zanga-zanga saboda shugaban ƙasa, ko ka yi zanga-zanga saboda wani minista, ko ka yi zanga-zanga saboda wani soja, ko ka yi zanga-zanga saboda wani polis, sai ka fito kana yin kana zanga-zanga. A ƙarshe, ‘yan uwanka waɗanda ba shugaban ƙasa ba ne, ba minista ba ne, ba IG ba ne, ba wani brigadier general ba ne, ba wani ASP ba ne, ba wani DIG ba ne, ba wani ba wani agi ba ne, ba kowa ba ne. Su ne ‘yan uwanku da kuke zanga-zangar nema musu haƙoƙinsu in ji ku. Nema ma kanku haƙoƙinku da nema ma ‘yan uwanku haƙoƙinsu, sai abin ya yi resulting in a bitter way, saboda destructions, the loss of lives and properties zai faru ne da dukiyoyin talakawa ‘yan uwanku. In ma mutuwa ne, ku ne za ku mutu. In ƙonewar gidaje ne, gidajenku za a ƙona. In ƙonewar motoci ne, motocinku za a ƙona. Wannan riba ce ko ribibi ne? Ribibi ne, ba riba ba ce. Saboda haka zanga-zanga ba ta da kyau. Dama an ce ina mafita, shine ne tsallan baɗaki na bar duk abin da nake son in faɗa, na zo kan maganan mafitan. Me mafita? Zanga-zanga? A'a, ba ta cikin mafita. Shiru? A'a, shiru baya cikin mafita. Yaya? Addu'a. Addu'a. Wallahi babbar addu'a, babbar mafita, gate na farko na mafita shine addu'a. Sai abu na biyu, gyaran hali. Gyaran hali. Yadda nake cikin matsala, sai in tambayi kaina ina nake da matsala, ina ne, daga ina ne wannan dalilin yake, daga ina ne nake shan wannan wahala. Shin menene Allah ya faɗa wa mutanen Badar, mutanen Uhud kai, da suka sauko daga saman tsauni, alhali annabi ya ce su tsaya nan? Yace awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Shin yaya Allah ya ce yaya za a yi sai musiba ta same ku alhali kun samar da double ɗin wannan musiba, sannan ku zo kuna tambayar kanku yaya aka yi haka? Qul huwa min indi anfusikum. Kace daga gurin ku ne wannan fitinar ta fito. To ina cikin fitina, kaya sun yi tsada, fetur ya yi tsada, menene ya yi kaza, rashin zaman lafiya. To ni sai in duba menene participation ɗina a ciki, ni ne na yi har ya taimaka wajen waɗannan matsaloli. Sai in ja ma doki na dokin banza, in ja masa linzami, in ce kai dawo, na gane ina da damuwa ni ma, in gyara nawa, ka gyara naka, ka gyara naka, ka gyara naki, ka gyara naku, mu gyara namu, su gyara nasu. Idan muka gyara, wata rana aka kira wani a ce takarar shugabancin ƙasa, zai ce kai, iri na zan iya shugabancin mutanen nan kuwa? Wallahi ba zan iya ba. Sai ka gana neman wanda zai yi ma, yana cewa zai shugabanci mutanen kirki ne fa, ba za su bari bai abin da ya saba yi ba. Daga Senate da House of Rep da ina ne, duk ba za a bari yayi abin da yake yi na matsaloli ba. To dole sai an yi wannan. Kowa ya gyara nashi kuma a yi addu'a. Addu'a gate na farko na mafita. Na biyu shine gyaran hali. Na uku, dogon haƙuri wanda ba shi da iyaka. Dogon haƙuri wanda ba shi da iyaka. Idan balle ma mulkin dimokuraɗiyya, mulkin shekara 4, idan abin yayi yawa 4 plus 4, shekara 8. Shekara 8 ba, in aka haifi ɗanka yau, shugaban ƙasa ya hau yau, to just ya gama primary ne shugaban ƙasa ya sauka, ko ya yi shekara 8 ɗin ma. A bai ma gama ba kai, yana ciki. Ya ma fara ne ko? Ya fara ne, just a start up. Eh? Ajin shi biyu a primary ko? Wannan mulkin ya ƙare, ko ba haka ba? To ashe in haka ne, babu inda yake da daɗin ka yi haƙuri ka jira irin mulkin dimokuraɗiyya. Idan ka gane ka yi wa kanka kuskure, to next time kada ka yi ma kanka wannan kuskure, kuma ka wayar da kan mutane. In kuma ka ga ka yi daidai, za ka ƙara ƙarfafawa a sake maimaita daidai ɗin, ta rage gare ka. Lokacin da ɗan siyasa yake campaign, lokacin nan shine yaronka. Lokacin da kuma ya hau, shine ubangidanka sau dubu.
Ɗan siyasa lokacin da yake neman zaɓe sai ya mai da kai zaki, shi kuma ya koma zomo. Amma idan ya ci zaɓe, kai ba zai barka a zomon ba ba, shi ya zama zaki. A'a, shi sai ya zama zaki, kai kuma ya mai da kai kadangare ko bera. Shi ya yi ƙoƙari lokacin nan ya tsaya a zomo, kai kuma ka tsaya a zaki. A ce wallahi Allah gafarta malam, ai abin yana hannunku, ku faɗa mutane a mimbarin Juma'a, don Allah in an taru wa'azin ƙasa ku gaya ma mutane a zaɓe mu, saboda me? Billahi lazi akwai gyara. Mu kuma sai mu hau mimbari, jama'a ku zaɓi wane, wallahi sun ce akwai gyara, ku zaɓe su bayin Allah. In aka zo sai aka ga ba haka ba, to a yi haƙuri, don ba wanda zai iya faɗa da hukuma. Kar ku yi faɗa da hukuma. Zanga-zanga faɗa ne da hukuma a zahiri, amma a aikace faɗa da ƴan uwanku talakawa ne. Ka san faɗa ta aikacen ta fi muni. Hukuma kan bata ma san kana yi ba in banda ta aiko a ɓarar da kai. Saboda haka ba zanga-zanga ba, ba kuma zama shiru ba, addu'a. Allah yana jin ku, yana ganin ka. Ya Allah, waɗannan waɗanda suke shugabantar mu, ya Allah ka ga yadda suke mana. Allah mun fi son ka gyara zukatansu, su gyara su tausaya mana. Mun fi son haka, saboda in sun yi haka za su zauna lafiya a duniya da lahira. Mu ma talakawansu za mu zauna lafiya a duniya da lahira. Amma ya Allah, idan otherwise ne, in ba masu gyara ba ne, ga sunan a hannunka, kai ka san abin da za ka yi musu. Kar ka zaɓa ma Allah abin da zai ma wani, Allah ya fi ka sanin abin da ya kamata ya yi masa. Sai ka ce ga sunan a hannunka, ka yi musu yadda ka ga ya dace da su. Ni ban san komi ba, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu, farko ma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu me? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san inda alkhairi yake, shi ya san inda sharri yake, ko kuma ba ku san inda alkhairi yake ba, ba ku san inda sharri yake ba, to ku miƙa ma Allah kayansa. Ku yi surrender, ku yi total submission, ku yi submitting problems naku zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah sai ku ce Allah mun bar maka su, kai ka san yadda ya dace da su. Idan Allah ya ce, idan Allah ya san abin da ya fi dacewa shine ya gyara su, sai ya gyara su overnight. Idan kuma Allah rusa su yake son yayi, to dama kun bashi da su, sai rusa su. Ina fata an fahimta. Wannan shine, amma ba zanga-zanga ba kuma ba shiru ba. Ina fata an gane. Kuma a ƙarshe, wallahi ta wani fannin shugaban ƙasa yana ƙoƙari, amma abin bai kaiwa ga mutanen da ake musu ƙoƙarin. Wannan shine gaskiyar al'amari. Duk shugaban da bai da wakilci mai kyau, ba za ku taɓa ganin kansa ba. Domin wakilinka kai ne, ko ba haka ba ne? Yanzu na ɗauki tirelan shinkafa na baiwa Malam Idris, na ce ya rarraba wa mutanen lafiya, wallahi za a rarraba ta tas, kila ma ba za ka samu buhu ɗaya a gidan shi ba. Ina masa wannan kyakkyawan zato. Haka yake a wurina. Haka shugabanmu, shugaban limamai, Sheikh Tajuddin, shi kan ma a aikace ya sha yi, kowa ya gani, ko ba haka ba ne? To amma sai na ce to ba su zan ba su raba shinkafar ba, sai na nemo wani ɓarawo a wata anguwa, sai na ce zo ga tirelar shinkafa ka je ka raba wa mutanen lafiya. Malam Idris ko labari ba zai samu ba, Sheikh Tajuddin ko labari ba zai samu ba.
Sai dai ji ana cewa an ce fa ana raba shinkafa a unguwar nan. A ina? Ce wallahi ana raba a can. Dawa dawa ya samu. Wato bari mu gani sai an so sakiya sannan a ce akwai ɗan saurayi wani mai shaye-shaye a lungun can ya samu buhu ɗaya. To daga nan ka san irin mutumin da yake raba shinkafa. Eh? Ƙwarai da gaske. To saboda haka idan lam yu'tal qaws bariha, to a nan ake samun matsala. Shi yasa shinkafar da duk aka tura a jihohi, ni dai ina zaune a Nasarawa State, a Maraba, ƙaramar hukumar Karu. Wallahi shinkafar da aka ce an rarraba a jihohi, ni har yanzu labari nake ji. Labari nake ji. A jihohi, wanda aka rarraba a jihohi, labari nake ji. Banga wanda aka bashi ba, banga wanda ya samu labarin wanda aka bashi. Ko labari ya samu. Ba a tura shinkafa ba ne, an tura. Jihar Kaduna, jihar Zamfara an tura, jihar Kogi an tura, Lagos an tura, Sokoto an tura, Nasarawa an tura, Kebbi an tura, Ebonyi an tura, Akwa Ibom an tura, Anambra an tura. To amma abin sai ya ɓatan dabo. Kamar lokacin ina lokacin baban gidan ko lokacin wane ne ne aka ce waɗansu taraktoci da aka yi odansu na noma. Taraktoci nawa ne alaga ta malam? Taraktocin fa da yawa aka ce Sahara ta rufe su. Kuna da wannan labarin? Dawa dawa ke da labarin a cikin ku? Yara ƙanana cikin ku ba su da labari. Wallahi Sahara ta Nijar ko ta ina ne? Ta haɗiye tirelolin, ta haɗiye taraktocin noma wanda aka yi odansu domin a raba wa manoman Najeriya. Tireloli malam, Sahara ta rufe su ruf. To wallahi wallahi Sahara nan mutum ne, ba yashi ba ne. To amma kun ji an kamo Sahara? An kamo ta? Allah ya kare mu daga irin wannan Sahara, kada ya maimaita mana. To akwai Sahara ta cikin CBN mai rufe kuɗi. Akwai Sahara ta cikin man fetur mai rufe man fetur. Akwai Sahara ta kamfanoni mai haɗiye kamfanoni. Duk wani wuri inda talaka yake ɗan samun nan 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 ya tsotsa, an bi an tuke shi. Sai ɗan wane da ɗan wane za su yi mulki forever ko kuma za su zama talakawa forever. So abu uku za mu yi, su ne mafita. Doguwar addu'a kullum mu yi, dogon gyaran hali, ka binciki kanka. Gyaran nan da zaka gyara halinka ba kaya ba ne a kasuwa balle ka ce ba ka da kuɗin sayo gyaran kanka. Kana nan da abinka, zuciyarka ce. Ala wa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Zuciya. Daga nan ne aka ambace ta qalb, aka ambace aqlu kuma da aql, saboda alqalbu yuqallibuka amma naha Allahu anhu ila ma amara Allahu bihi, wal aqlu ya'qilu an fi'l al munkarat wa yajurruka ila fi'l al khairat. Saboda haka a nan jama'a mu yi addu'a. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, mu gyara halayenmu. Na uku, mu yi shirin dogon haƙuri. Wallahi za mu ga mafita. Inna nasra ma'a sabr, wa inna faraja ma'al karbi, wa inna ma'al usri yusra. Mai haƙuri, in ji Bahaushe, yakan dafa dutse ya sha romansa. Wannan mubalaga ne daga wajen malam Bahaushe. Mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa. A yi ta haƙuri, haƙuri zai maka rotse ya maka jina-jina, amma at the end, at the end point, at last milestone, You will be laughing, you will be happy, you will be smiling. In dai ka yi haƙuri, in ka ga abin ya ƙure maka, haƙurin ne baka yi shi yadda ya dace ba, ko gyaran halin ne baka yi shi yadda ya dace ba, ko addu'ar ce baka yi ta yadda ya dace ba. Misali, kana addu'a, amma kana tunani inda za a kira ka a ce zo mu baka mukamin kaza, da gudu za ka karɓa. Wallahi addu'ar ka ba ita muke nema ba. In dai kana tunanin in an kira ka an baka mukami za ka amsa, addu'ar ka ba abin da zai yi ma azzaluman shugabanni. Nothing. Amma idan kana so a fita, Allah ya fidda mu daga wannan matsalar, to ka tsame hannunka, ka tsaya inda Allah ya aje ka, ka ci gaba da addu'a. Allah gyara mana zukatan shugabanninmu. Mun fi son haka at first place. Allah ka gyara mana zukatan shugabanninmu su zama namu mu zama nasu. Mun fi son haka. Amma in ba haka za su yi ba, Allah ga su nan a gurinka, babu ruwanmu. Sai mu je mu naɗe hannu, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da gyaran faci-facin halayenmu. Allah ya taimake mu. Lokaci ya zungure ni har ya gaji, bari in dakata a nan. Amma wannan lecture ba ta wannan lokacin ba ne. Ina roƙon Allah, waɗanda suka shirya wannan lecture, kwamitin da'awa na wannan masallaci, da sauran kwamitocinsu, da sauran jama'ansu, da sauran mutanen anguwa da suka ba da haɗin kai, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, matsalolin da duk kowa yake ciki Allah ya fidda shi. Dukkan mai buƙata, kowaye shi, malami ne, almajiri ne, mai kuɗi ne, ɗan sanda ne, soja ne, alƙali ne, wani civil servant ne, wani manomi ne, wani ɗan kasuwa ne, duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Abinda kowa yake gudu na sharri, Allah ya kuɓutar da shi in ya riga ya faɗa, Allah ya kare shi in bai riga ya faɗa ba. Abinda na faɗa daidai daga Allah ne, da kuma dace daga Allah. Abinda na yi kuskure kuma daga gare ni ne, kuma daga shaiɗan ne. Ina roƙon Allah ya mantar da ku kurakuran da na yi, kar ku yi aiki da shi. Ina roƙon Allah abinda na faɗa daidai ya manna shi a zukatanmu gabaki ɗaya, ba mu ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.